ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa wannan cibiyar mai albarka ta Darud Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunan Abi Dawuda a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis, 7 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Fitani wal Malahim, muna babi na farko har yanzu a cikin shi. Malam Idris zai karatu satin da ya wuce babu dhikril fitani wa dalailiha, kuma a cikin shi za mu ci gaba, karatu na uku kenan a cikin wannan babin. Haddathana Sulaiman.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا سليمان بن حرب ومحمد بن عيسى قال: حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله زوالي الأرض، أو قال: إن ربي زوالي الأرض، ورأيت مشارقها ومغاربها، وإن ملك أمتي سيبلغ ما زوي لي منها، وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض، وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة بعامة، ولا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم. وإن ربي قال لي: يا محمد، إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد، ولا أهلكهم بسنة بعامة، ولا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم ويستبيح بيضتهم، ولو اجتمع عليهم من بين أقطارها، أو قال: بأقطارها، حتى يكون بعضهم يهلك بعضا، وحتى يكون بعضهم يسبي بعضا. وإنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين، وإذا وضع السيف في أمتي لم يرفع عنها إلى يوم القيامة، ولا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين، وحتى تعبد قبائل من أمتي الأوثان. وإنه سيكون في أمتي كذابون 30 كلهم يزعم أنه نبي، وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، ولا تزال طائفة من أمتي على الحق، قال ابن عيسى: ظاهرين، ثم اتفقا، لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله.
Imam Abu Dawud ya haddathana Sulaiman ibn Harbin wa Muhammad ibn Isa, su biyu ko don can gaba zai muna magana hadisin su inda ya sha bamban da inda ya haɗe. قال أخبرنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتشي: إن الله تعالى زوالي الأرض، Allah ta'ala ya naɗe min ƙasa, ya jawo min ƙasa, ya naɗe ta, wata ya kasance ina iya ganin ko ina. Aw qala: inna rabbi zawali al-ardha fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, sai na ga gabas ɗinta da yammata, wata na ga iyakar ƙasa ko ina sai da Allah ya gwada min. Wa inna mulka ummati sayablugu ma zuwiya li minha, mulkin al'ummata zai kai duk inda aka naɗe mai aka nuna min, sai mulkin al'ummata ya kai. Kaga wannan bushara ce babba cewa addinin musulunci zai kai gabas da yamma, zai kai ko ina. Kuma tun lokacin Banu Umayya ya fara wannan tafiya, ya fara kaiwa nesa. A lokacin aka mulki waɗanda duk su ake faɗi an mulke su, aka mulke gabas ta tsakiya gaba ɗaya, aka mulki har ya kai zuwa Indiya, mulki har ya kawo zuwa Andalus, mulki har ya kai ko ina, ya haɗe ya kai zuwa China. Duk annabi sun san alƙawarin sai mulkin al'umma ta ya kai can. Ya ce wa utitul kanzaini, an bani taskoki guda biyu, al-ahmar wal abyad, da ja da fari. Ja ɗin shine zinari, fari ɗin shine azurfa. Wasu malamai suka ce ja ɗin su ne Rumawa, fari ɗin shine Farisawa. Kowa da kala tai, kalar Farisawa fari ne, farare ne, kalar Rumawa jajjaye ne. To duk sai da Allah ya bashi mulki su, don wancan lokacin su ne zinari da azurfa, su ne super powers, su ne suka fi kowa ƙarfi a duniya. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Yayi alƙawalin cewa Allah ya mai alƙawali cewa Allah zai bashi su duka. Yace wa inni sa'altu rabbi ta'ala li ummati alla yuhlikaha bi sanatin bi amma, kuma na roƙi Ubangiji na kada ya halakar da al'ummata da fari na gaba ɗaya, wani abu irin wanda ya samu mutane Annabi Nuhu nan dufana, ko wanda ya samu mutane Annabi Ludu, wani masifa ta zo wadda za ta halaka su gaba ɗaya. Wala yusallitu alaihim aduwwan min siwa anfusihim fayastabiha baydatahum, kuma kada Allah ya ɗora wani maƙiyi wanda ba su ba, ya zan wani kafiri wanda daga cikin kafirai ya samu ƙarfi har ya halattar da jinainansu, wato har ya iya kashe su duka. A ce yau ga wani yaƙi an shirya, wasu waɗanda ba musulmi ba, wata ƙasa ce mai ƙarfi, ko America ce ko wace ƙasa ce mai ƙarfi, za ta iya kashe duk musulmin duniya. Wa inna rabbi qala li, Allah ya muna, annabi sassa ya muna addu'a kada Allah ya sa hakan ta auku. Sai annabi ya ce ga jawabin da Allah ya bashi, ya ce wa inna rabbi qala li, hakika Ubangiji na sai ya ce min, ya Muhammadu, inni idza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu. Ayace ya kai Muhammadu, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ya ce idan na yanke hukunci, to hukuncin bai mai suwa, idan ni yanke haka zai tabbata suwa, ga hukuncin da ni yanke. Wala uhlikuhum bi sanatin bi amma, bazan halakar da al'umma ka ba da fari na gaba ɗaya, wata musiba ta gaba ɗaya. Haka wannan al'umma yanzu ba za su samu irin ruwan dufana ba, irin wani abu da za a ce kowa ya halaka, sai dai idan tsunami yana wani gefe, wani gefe yana nan lafiya ta lau. Idan wata masifa ta hau, girgizar ƙasa wani gefe, wani gefe yana nan lafiya lau. Akwai mutanen da da girgizar ƙasa aka halaka su, akwai mutanen da da ruwa aka halaka su. Duk za a samu irin wannan ɓanna cikin wannan al'umma, amma ba za ta iya halaka duk wa'annan al'umma ba. Na biyu ya ce wala usallit alaihim aduwwan min siwa anfusihim, bazan sallada musu ba, bazan aza musu wani maƙiyi ba wanda ba su ba, fayastabiha baydatahum, wanda zai iya halatta jinainan su duk ya kashe su. Haka ba za a samu wani wanda ba musulmi ba zai zo ya yaƙi ya ce an kashe duk musulmi. Walau ishtama alaihim man baini aqtariha, wasu malamai sun dab'i ne da man baina, man wasu sun ce min, watan koda duk wanda a cikin ƙasa, in ka ce man baina aqtariha, wanda a tsakanin abin da a cikin ƙasa, koda duk al'umma sun taru yau a ce duk waɗanda ba musulmi ba duniya su taru su ce za su halakar da musulmi, to ba za su iya ba duka. Na iya da yaƙi da ƙasa kaza a ci galaba a kanta, a yaƙi da ƙasa kaza a lokacin da ake yaƙi da ita kila ba a hitowa sallah, ba a iya kaza, wata ƙasa na ci ana sallah ana lamura. Amma dai musulmi ba za a iya haɗuwa, babu wani mutane da koda duk mutanen bayan ƙasa sun taru akan su halaka su gaba ɗaya, Allah ya alƙawali ba zai bar hakan ta auku ba. Hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'dhan wa hatta yakuna ba'dhum yasbi ba'dha, sai dai sashen su zai dinga halaka sashe, sashen su zai dinga kama sashe. Za a dinga samun matsaloli tsakanin musulmi, a yi faɗa da wa'annan musulmin da wa'annan musulmin, a samu wannan. Sai annabi sun san ya ce tunda Allah ya an sami wannan addu'a, wa inna ma akhafu ala ummati al-a'immatal mudillina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da nake ji ma al'umma ta tsoro shine shugabannin bata, a samu mutum ya dinga kira zuwa ga bata, wani yana sagin sahabbai, wani yana suka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yana suka kaza, wani yana tadda fitina, wani magana ta yi sanadiyar a daina sallah, a daina kunuti a wani gari, a daina sallar jam'i, a daina sallar juma'a. Duk da an zo da fitina da suna addini, duk da suna addini ake zuwa da wannan fitintinnun, sai ya kasance cewa waɗanda suka zo da shi sun kasance shugabanni akan bata. Shugabanni akan bata zai kasance shugabanni na mulki, zai kasance shugabanni na addini. Wani kawai kirkiro ƙungiya ta yi, a yi ta faɗa, wani akan wata fahimta ce ta addini, a yi ta zub da jini. Ji abubuwan da suka auku a Kano a da lokacin Tatsine, ji abubuwan da suka auku a Boko Haram. Duka wani fahimta ce na addini wani zai ɗauko ya yi shugabanci a kanta, ta yi sanadiyyar musulmi a ta zub da jininsu. Kuma daga ƙarshe wannan fahimta ba ta tabbata ba. Abin da yake ganin shine daidai, shine wajibin, bai tabbata ba, kuma duk wahalar ta ƙare ga musulmi. Sai annabi ya ce wa idza wudi'a as-sayfu fi ummati lam yurfa anha ila yawmil qiyamah. In dai takobi ya fara aka saka shi a al'ummata, watan wasu wasu suka fara fada tsakanin su, to ba za a bari ba har tashin alƙiyama. Kun ga wannan an fara tun waccan fitina ta auku ta kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. To in jini, in takobi tun da ya auku tsakanin musulmi, to ba zai dauku ba. Da kafin wannan lokacin an ji ana faɗa sai dai musulmi da waɗanda ba su ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a faɗa tsakanin musulmi da musulmi a ɗauko takobi a tsara. A lokacin Sayyidina Abubakar, a lokacin Sayyidina Umar, a lokacin Sayyidina Uthman da waɗannan Khawarij suka kashe shi, to shine farkon fitina ta auku tsakanin musulmi da musulmi. Kuma tun sannan Ba za a ɗage takobin ba. Kullum zaka ji can ana faɗa tsakanin musulmi da musulmi, can ana faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Annabi na faɗa mana ne domin mu kare kanmu, mu kame kanmu. Yana faɗi ne a matsayin suka domin kada mu auka cikin ayyukan da za su sa da mu ake yaƙin musulmi, da mu muke yaƙin junanmu saboda wani rashin fahimta. Sai ce wala taqumu sa'atu hatta talhaqa qaba'ilu min ummati bil mushrikeena. Annabi ce ba za a yi tashin alkiyama ba sai wasu kabilu sun riskin mushrikai, sun koma mushrikai. Da yawa cikin malamai sun fassara wannan da waɗanda suka yaƙi da Sayyidina Abubakar, suka hana zakka bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka yi aka yi hurubur ridda da su, wanda Sayyidina Abubakar ya yaƙa. Da yawa sai kasance kabilu suka fita musulunci, wasu kabilu suka hana zakka. Ya Annabi ya ci gaba cewa innahu sayakunu fi ummati wa hatta ta'buda qaba'ilu min ummati al-awthan, kuma sai wasu kabiloli cikin al'ummata sun koma mabautar gumaka, sai ya kasance wasu sun koma bautar gumaka. Duk an fassara shi da waɗancan na sayyidina lokacin sayyidina Abubakar, kuma babu mamaki a koma samun wasu, Allah ya tsare mu. Wa innahu sayakunu fi ummati kadhabuna 30, kuma cikin al'ummata za a samu maƙaryata 30, kulluhum yaz'umu annahu nabiyyun, kowane su zai raya cewa annabi ne. Wa ana khatamun nabiyina, ni ne cikamakin annabawa, la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. Kaga wannan ya fassara cewa la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. Shi Gulam Mirza Ghulam Ahmad ya ce khatamun nabiyina, watan zoben annabawa ne, shi ƙawata su, da haka shi ma annabi ne. Eh, annabi da digiri a Oxford. Wannan ɗauka ce aka yi, aka sa shi, aka yi waye, aka ba shi, ya je karatu Oxford, ya dawo, aka naɗa shi annabi, kuma ya aza, kuma ga yanan da mutane da yawa mabiya, kuma har kowane gari na arewa, a Sokoto ma suna nan, da ko ina da ko ina. Annabin Oxford University cikin karama ce sati ɗaya ka bai yi wanka ba, cikin abin da aka faɗi da karama ce da sauransu. So kaga irin waɗanda yanzu akwai su musulati juwa can baya, har da tafsirin su aka dinga sawa a cikin rediyo fa. Ko lokacin da wani rediyo kawai ina cikin mota ina buɗa ni ji tafsirin su, ni kira manaja, muka yi ta yi da shi, daga gaya dai ya fahimta, sai ya cire, sai ya cire. Kuma ni ne saboda haushi ni jiya sai ni wa manajan da zafi sosai. Shi kuma ya ga kuɗi aka bashi yasa, don me ba zai sa ba, an bashi kuɗi. Daga baya da aka fahimci juna sai ya cire. Akwai abin mamaki, yana cikin dasisa da turawa mulkin mallaka suka sa, da suka je India suna son su fitar da musulunci, sai suka ɗauke shi suka bashi scholarship, ya je Oxford University ya yi digiri, ya dawo ya zama annabi kawai, shikenan. Kuma abin mamaki ya samu ko ina da mabiya haka a duniya, a ko ina. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i cewa ba musulmi ba ne, don shi ba a bari su tafi hajji, ba a bari su tafi hajji. Kuma ko 'yan Shi'a ana bari su tafi hajji, kana ganin ƙasar Iran da waye sun tafi hajji, amma su 'yan Ahmadiyya ba a bari su tafi hajji, don duk wanda ya iddi'a'in annabci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, wanda ya yarda da shi kafiri ne. Don shi da Musailama ya aiko mutum inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, kai ka yarda annabi ne? Ya ce eh. Sai Annabi ya ce laula anna rusula la tuqtalu laqataltuka, ya ce da ba don ba a kashe manzanni ba da na kashe ka. Amma ka'ida ce, wannan yana cikin abin da ke nuna haɗuwan musulunci da ka'idodin da Annabi ya sa su ake amfani da su a international relation har yanzu. Ar-rusulu la tuqtal, in dai aikowa aka yi, don shi 'yan Taliban su zo Dubai su yi meeting da US lokacin kafin su anshi daula ma, amma ba a kama su, baya yiwuwa. In Turji ya ce zai zo za a tattauna da shi, aka yadda, ba a kama shi. In ya zo aka tattauna da shi, in ba a yi matsaya ba dole a bari ya koma inda yake. In Shekau yana da rai, shi ma in ya ba da wannan aka yadda, in dai ya zo, in ƙarya akwai a shiga inda shi a kama shi. Amma an ba shi aman ya zo a tattauna, to ba a kama wanda ya zo a tattauna. Ar-rusulu la tuqtal. Duk wanda aiko shi aka yi, makiya suka aiko shi, duk abin da ya zo ya faɗi to za a bari ya isar da saƙon nan. Duk wanda aka ba dama ya zo a tattauna, to za a tattauna da shi. In kashe shi ake so a yi ƙarfi, a isko shi inda aka kashe shi. Amma sai da aka ba shi aminci aka ce taho mun ƙyale ka, kaga yaudara ce, ba a yi. Tun haka wannan hadisin da ce la nabiyya ba'di yayi raddi ga wancan magana cewa annabi wai zobin annabawa ne, ba haka ba ne, cikamakin annabawa ne, wanda ga fassara la nabiyya ba'di. Sai annabi ya ce wacce wala tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi, wasu al'umma cikin mutane na ba za su gushe ba suna akan gaskiya. Qala Ibn Isa zahirina, suna masu samun nasara. Thumma ittafaqa, sannan aka yi ittifaqi da wa da Muhammad bin Isa da Sulaiman bin Harb, mallama Abu Dawud na farko ko, la yadurruhum man khalafahum. To kun ga inda aka samu bambanci cikin lafazin su, shi Ibn Isa, Muhammad bin Isa sai ce zahirina, suke da nasara. La yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya saba musu Ba zai cutar da su ba hatta ya atiya amrullahi ta'ala, har al'amarin Allah ya zo akan haka. Don haka ba zai gushe ba cikin wannan al'umma akwai wasu mutane wanda su akan gaskiya suke. Ina ake samu ina al'ummat? Na'am, ina ake samu? A hadisai sun zo suna cewa a Sham ake samun su, a Sham ake samun su. Wannan shine dalilin ISIS, wannan hadisi na cewa lalle su ne, saboda su a Sham, kuma an tabbatar da cewa a Sham ne. To waye tabbatar da cewa ina al'umma masu riƙa takobi ne? Babu wanda ya ce takobi za su ga, suna akan gaskiya, suna bauta ma Allah da gaskiya. Kuma don hadisai sun tabbata cewa ana samun su a Sham, baya hana a same su inda ba Sham ba. Hatta ya ce amrullahi ta'ala, har al'amarin Allah ya zo, kamar yadda ya zo a Musnad na Imam al-Hakim, hatta ta'tiya sa'atu, har sai alkiyama ta zo akan haka. Wata sai alkiyama ta yi kusa. Domin me? Domin alkiyama ba za ta tashi ba a bayan ƙasa akwai mai cewa Allahu Allah. Daga sai alkiyama ta kusanto suna akan gaskiya. Wani hadisin ya nuna muna fitintinu da za su auku, cikinsu akwai iddi'ain annabci, cewa za a samu wasu al'umma za su yi iddi'ain annabci. Kowa ya kiyaye addini ne, kowa ya kiyaye kai ne. Cikin musulmi za a samu masu iddi'ain annabci. Ya nuna muna masifar fitinar takobi tsakanin musulmi, cewa kada mutum ya yarda, kamar da wannan babin zai ci gaba da ta gaya muna cewa in dai musulmi biyu ne, kungiyoyi na musulmi ne ke faɗa, to gar kai nisa, ka rasa sallar jam'i, ka rasa ta juma'a, ka koma can bayan gari kai zaman ka, da a ce ka shiga cikin ɗaya daga cikin su, ka goya ma wa'annan baya, ka goya ma wa'annan baya, har an kai da zub da jinin wani musulmi saboda wani tawili naka da wancan bai fahimta ba, ko wani tawili na wancan da wa'ancan ba su fahimta ba. Haddatha Muhammad bin Auf.
قال حدثنا محمد بن عوف الطائي قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثني أبي قال قال ابن عوف وقرأت في ابن إسماعيل قال حدثني ضمضم عن شريح عن أبي مالك يعني الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله أجاركم من ثلاث خلال ألا تدعوا عليكم ألا يدعو عليكم نبيكم فتهلكوا جميعا.
ألا يدعو عليكم. Fatahliku.
وتهلكوا جميعا، وألا يظهر أهل الباطل على أهل الحق، وألا تجتمعوا على ضلالة.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا محمد بن عوف الطائي قال حدثنا محمد بن إسماعيل، شيني محمد بن إسماعيل بن أياش، قال حدثني أبي، baban shi shine Ismail ibn Ayyash. قال ابن عوف وقرأت في أصل إسماعيل. قال ابن عوف، محمد بن عوف ya ce kuma na karanta wannan a littafin, duk da shi Muhammad bin Auf ne Ta'i ya ji wannan hadisin ga Muhammad bin Ismail ibn Ayyash, shi kuma Muhammad bin Ismail ibn Ayyash ya rawaito wannan hadisi daga babana Ismail ibn Ayyash. Kuma mun san matsalar Ismail ibn Ayyash tana cikin dalilin da yasa wannan hadisin ya zama da'ifi. Da'ifin kaga shi dan nashi bai ji gaggare shi ba, kuma yana rawaito daga shi kamar yaji Muhammad bin Ismail bin Ayyash. Sannan shi Ismail bin Ayyash ya hadisin mutanen garin shi, in rawaito mutanen Sham karɓaɓɓe ne, in rawaito daga waɗanda ba mutanen Sham ba hadisi ne na ittirabi. قال قرأت في أصل إسماعيل قال حدثني ضمضم عن شريح، ضمضم بن زرعة عن شريح عن أبي مالك يعني الأشعري. إلا تبيو شريح إنن شريح بن عبيد bai ji ba daga Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu. Qala, don haka akwai inqita'i cikin isnadin. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha ajarakum min thalathi khilal. Duk wa'annan abubuwan da za a faɗi sun tabbata a wasu hadisai, gaskiya ne, amma dai isnadin wannan hadisin bai inganta ba. Allah ya tsare ku daga abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya du'uwa alaikum nabiyukum fatahliku jami'an. Allah ya tsare ku, annabin ku ba zai muku addu'a ba sai ku halaka gaba ɗaya, kamar yadda annabi Nuhu ya ce me rabbi la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara. Mu ba za mu samu annabi mu ba zai mana wannan addu'a ba, bal bil aks, annabi mu addu'a rahama ya ce muna ko Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, haka yake ta ya ce mana na Aisha duk yayi duk sallah sai ya roƙa ma musulmi cikin da mu'minai cikin al'umma ta rahama. Don haka annabi mu ba zai muna addu'a ba mu halaka mu duka. Wa Allah ya zahara ahlul batili ala ahlil haqqi. Haka nan mutanen bata ba za su rinjaye mutanen gaskiya ba, har akai a ce kowa yana akan bata, yanzu bata ta mamaye gaba ɗaya, masu gaskiya an rinjaye su babu su, ba zai yiwu ba. Wa Allah tashtami'u ala dalalatin, kuma ba za ku yi ijma'i ba ku haɗu akan bata.
Don haka wannan al'umma ba ta haɗuwa akan bata. Hadisai da suka zo da waɗannan lafuzan dukkanin sun zo da da'ifanci. Akwai la tajtami'u ummati ala dalala, wanda yake Ibn Majah ya rawaito shi da isnadi da'ifi, amma dai ma'ana haka ne. Bai yiwu a ce duk al'umman musulmi sun ɓace. Don shi wannan, don shi in akwai ijma'i to no go area ne ga mujtahidi. In akwai ijma'i, mun yi ta karanta da ku Adabuz Zifaf da kuma Ahkamul Jana'iz. Albani sai ya ce an hikaito ijma'i, sai ya ce in ijma'i ya tabbata to shikenan, ba zai yi ba in ijma'i ya tabbata bai, ya ce amma in ijma'in bai tabbata ba to ina da ta cewa. Haka yake yi. Sai can ya samu sabanin wani cikin sahabbai, ya samu sabanin kaza, sai ya ce to kun ga wani ijma'i bai tabbata ba. Don haka haka yayi ga matsaloli da yawa, cikin su matsalar mata da ta gama haila kafin mijinta ya zo mata da sauransu. Ce in ijma'i, haka cikin Ahkamul Jana'iz akwai su, in ijma'i ya tabbata, in ijma'i ya tabbata to mutum bai zuwa da ya ijtihadi daga baya ya ce shi yana ganin saɓanin haka, domin al'umma bai yiwuwa. Domin in aka ce ijma'i to ana nufin tun daga sahabbai da tabi'ai duk haka suka fahimci matsala har zuwa yanzu. Ba zai yi kai ka zo yanzu ka ce a'a, kai kana da fahimtar ta saba musu, to da wani hadisin da ba su suka rawaito shi ba, da wani qur'anin da ba su suka aso shi ba, duk ta hanyar su ce ka fahimci addini. Zaka in ijma'i ya tabbata, amma ijma'i yana da wahalar tabbata, kamar yadda Imamu Ahmad ya ce la tadri, baka sani ba cewa wani ya saba, baka san da shi ba. Amma irin matsaloli waɗanda musamman masu hikaito ijma'i ya tabbata, kamar Ibn Hazm cikin Maratibul Ijma', shi ya hikaito ijma'i, to ijma'in yana tabbata ƙwarai da gaske. Ana ga wanda ijma'i ne yake da in ya hikaito aka samu matsala shine Al-Munziri. In Munziri ko ya ce ajma'a akan samu saɓani. Haka Ibn Abdul Barri shi ma ko ya hikaito ijma'i akan samu saɓani. Amma Ibn Hazm in rawaito ijma'i to mafi yawa ijma'i ne, malamai suna tabbatarwa akan haka. Yana littafi Maratibul Ijma'. To Annabi sallallahu ya ce al'umma ce ba za ta tabbata akan bata ba, ba ta ijma'i akan bata ba. Don haka in dai matsala akwai ijma'i a ciki, to wani ya zo daga baya baya iya baya karkarewa, baya canzuwa, ko yayi ijtihadi, babu ijtihadi, babu bagiren ijtihadi. Qala.
قال حدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن منصور عن ربعي بن حراش عن البراء بن ناجية عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: تدور رحى الإسلام ل35 أو 36 أو 37، فإن يهلكوا فسبيل من هلك، وإن يقم لهم دينهم يقم لهم 70 عاما. قال: قلت: أممن بقي أو ممن مضى؟ قال: ممن مضى. قال أبو داود: من قال خراش فقد أخطأ.
طيب، إمام أبو داود حدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال أخبرنا عبد الرحمن بن سفيان عن منصور شين بن المعتمر عن ربعي بن حراش، shine can ƙarshe Abu Dawud ya ce duk wanda ya ce khirashin da ɗigo ya ce khaba haba yayi kuskure. Shine an Rib'i bin Hirash an al-Bara bin Najiya an Abdullah bin Mas'ud an annabi radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: taduru rahal Islami li 35 aw 36 aw 37. Musulunci zai kasance cikin ni'ima, cikin daidai. A asalin raha shine dutse na niƙa. Dutse biyu ne ake sawa, da dutse guda a sa abin niƙa, sai a sa dutse. To duk lokacin da duwatsun guda biyu suna faɗa tsakaninsu, guda na juya guda, to ana zamne lafiya kenan. Ku gane ko? Wata akwai abin da za a dafawa a ci. In suka bar faɗa suka yi shu haka, to an samu matsala. Ya kasance cewa suke niƙe gero, suke niƙe kaza kaza. Wani mai lagazu yayi wannan lagazu, sai ce akwai wasu ƴan uwa guda biyu, in suna da faɗa mun samu aminci, duk suka zamna lafiya mun shiga uku. Idan waɗannan duwatsun guda biyu suna motsawa, yana nufin cewa akwai abincin da za a ci ana dakawa. To shine sai kasance misali cewa za a shiga cikin yalwa da jin daɗi, za a zanna daidai. Shine taduru rahal Islami, musulunci zai dinga kewaya cikin ni'ima, cikin zama daidai, li 35, har shekara 35, aw 36, ko shekara 36, aw 37, ko shekara 37. Fa in yahliku fasabilu man halaka. In mutane suka halaka wannan lokacin, to sun bi hanyar waɗanda suka halaka cikin waɗanda aka gabanin su. Wa in yaqum lahum dinuhum, in addinin su ya tabbata bayan wannan shekara 35, Yaqum lahum 70 aman, zai tsaya har ya cike shekara 70. Qala qultu amimma baqiya aw mimma madha, cikin abin da ya wuce za a kidan wannan shekara 70 din ko abin da ya yi saura? Qala mimma madha, ya ce daga abin da ya yi saura. Mu yi gaba, kun fahimta? A'a ko? Tayyib. Annabi sai ya ce musulunci zai kasance cikin yalwa, cikin daidai har zuwa shekara 35 ko 36 ko 37. Daga yaushe za a fara wannan ƙida? Wannan yabo ne ga wa'annan al'umma, kamar da Annabi sai ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yabo ne ga wa'annan mutane ce shekara 35. Sai dai malamai sun saɓani daga yaushe za a fara kiran shekara 35. Kidan daga yaushe zai farawa? Wasu suka ce daga radda ya faɗi wannan magana, don haka daga rannan ana ƙaddarta cewa ya faɗi ta saura shekara 5 ya rasu. Don haka khulafa'ur rashidun shekara nawa suka yi? 30. Khilafatun nubuwati min ba'di 30 sana. Khilafa annabci bayan annabi sallallahu alaihi shekara nawa? Shekara 30. Ta ƙare gawa. Wane ne na ƙarshe? Al-Hassan bin Ali ko? Sayyidina Abubakar yayi shekara 2, ake cewa shekara 2 da wata 1. Sayyidina Umar yayi shekara 10, shekara 10 da watanni ne da wata 6. Shekara Sayyidina Uthman yayi shekara 12, sai 11 da wata 11 da kwana 6, da haka 12 ake cewa. Sayyidina Ali ya zo ya yi shekara 5 da rabi. Sayyidina Al-Hassan ya zo ya yi shekara ya yi wata 6. Sayyidina Ali wata shekara 5 ya yi, shekara 4 ya yi da wata 9 da kwanaki, da haka shekara 5. Abinda zai ragewa shine wata 6 na Sayyidina Al-Hassan. Da Annabi sassan wani wata Annabi ya rasu? Rabiul Awwal Annabi ya rasu. Rabiul Awwal shekara ta nawa? Ta 11. Wani shekara Sayyidina Al-Hassan ya sauka daga mulki, ya sauka daga khilafa, amul jama'a? A Rabiul Awwal shekara ta 41. Shekara ta 41. Ka kida shekara nawa kenan? 30. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu shekara ta 11 Rabiul Awwal. Sayyidina Al-Hasan ya sauka shekara ta 41 Rabiul Awwal. Kaga in ya haɗu shekara 40 kenan. Kaga wannan shekara 30 kenan. Kaga wannan shekara 30 din sai suka ce an kidan yo da ya sadda ya faɗi haka zai yi shekara 5, shekara 5 kafin ya rasu. Don haka shekara 35 sun cika. Wayannan ne Annabi sun sake magana. Wasu suka ce a'a, zai yi daga rasuwar shi ne. Wasu suka ce in daga rasuwar shi ne, don haka shekarun nan da kuma wasu shekaru na Banu Umayya waɗanda aka yi ta samu, aka yi ta fatahi, aka yi ta buɗewa, wannan shekarun guda 10 da shekarun guda 30 da kuma wasu shekaru guda 5 ko 6 ko 7 cikin shekarun Banu Umayya, lokacin da ana ta futuhat, ana ta buɗe garuruwa. Wasu suka ce a'a, daga hijira ne. Sai dai kaulin daga hijira bai da ƙarfi, saboda daga hijira sai lokacin Sayyidina Umar aka sa shekarar hijira. Suka ce in shekara daga hijira ne zai tsaya daidai wani shekara kenan. In daga hijira ne zuwa shekara 35 zai tsaya daidai shekarar da aka yi hasarin Usman, shekarar da aka kewaye Usmanu za a kashe shi. Don haka annabi ya ce musulunci zai ci gaba da tafiya lafiya lau har lokacin da za a kewaye Usmanu a fara irin wannan kisan, to za a samu matsala daga wannan lokacin. Sai kasance shekara ta 35. In ya kasance 36 ya kasance kenan amul jamal kenan, har wannan ɗan rikicin da ya auku tsakanin Sayyidatuna Aisha da Talha da Zubair gefe ɗaya da Sayyidina Ali. In ya kasance shekara 7, to har amu Siffin kenan, har ma'akatu Siffin. Zaka duk wannan yana tafiya yana istiqama. Wannan hadisi abin da yake nuna farkon wannan al'ummar lafiya kalau yake. Da kowane lokaci ka kiran yau lokacin Sayyidina Abubakar yana cikin wannan shekarun 35. Da kowane lokaci ka lokacin Sayyidina Umar yana ciki. Da kowane lokaci ka kiran yau lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana ciki. To daga nan ne ake saɓani, in daga ina aka kiryo saura sun shiga, in daga ina aka yi saura sun shiga. To bayan haka nan sai kasance fa in yahliku fasabilu man halaka. Idan mutane suka halaka wannan lokacin, kaga kamar annabi na ishara a daidai wannan lokacin ne aka dai wannan yaƙuƙukan. In mutane suka halaka gaba ɗaya, to hanyar su hanyar waɗanda suka halaka suka wuce. Wa in yaqum lahum dinuhum, in kuma addinin su ya tabbata, wa'annan fitintunu aka yi suka wuce, yaqum lahum 70 aman, zai tsaya zuwa shekara 70.
Qala qultu amimma baqiya aw mimma madha? Shekara 70 da suka rage daga lokacin kenan, wannan 37 ɗin za mu dinga kidan 70 ko kuma hadda wayancan 35? Qala mimma madha, ya ce hadda wayancan 35 ko da shidda ko da bakwai. So kuma wannan farkon shekarun khulafa Bani Umayya tabbas ya shiga ciki, cikin muluku Bani Umayya ya shiga ciki, muluku Bani Umayya ya shiga ciki. Kuma a lokacin Banu Umayya ne farko farkon shekarun su, kafin su ma saɓani ya zo ya shiga wanda ya yi sanadiyar faduwar daular su ga Banu Abbas, aka yi manya-manyan budewa na musulunci. Musulunci ya kai Indiya, musulunci ya kai China, musulunci ya kai Andalus, musulunci ya kai Sub-Saharan Africa. A duk lokacin su ne ya ta yaɗuwa, ya kai ko ina da ya kai. Duk wannan yabo ne a wannan al'ummar cewa akwai alkhairi ga farkonta. Farkon wannan al'umma shi yake da alkhairi fiye da ƙarshen wannan al'umma. Ba a haɗawa, wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Qala Abu Dawud: man qala khirashin faqad akhta. Mi sai mu kare babin ko?
قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال حدثني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتقارب الزمان وينقص العلم وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الحرج. قيل: يا رسول الله، أية هو؟ قال: القتل القتل.
طيب، إمام أبو داود: حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة، شيني عنبسة بن خالد كينان، قال حدثني يونس عن ابن شهاب قال حدثني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتقارب الزمان. Lokaci zamani zai kusanto. Malamai sun ta fassara shi da abubuwa da yawa na cewa lokaci zai a ɗebe ma lokaci albarka. Wasu sun fassara da cewa irin ci gaban da aka samu a wannan zamanin ne ya kasance daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza akwai kusanci, zamani ya kusanta. Daga Najeriya zuwa ka tafi Makka kila awa 4, awa 6 an yi an gama. Shine zamani ya kusanto, wanda a da zamani yana da nisa, kafin ka kai kila sai ka yi wata kaza a hanya daga kaza zuwa kaza da ake dadewa. Ya taqarabu zaman, duk yana cikin alamun tashin alkiyama, dukkanin sun tabbata. A lokaci bai da albarka ya tabbata, sannan kuma wurare sun yi kusa shi ma ya tabbata. Wa yanqusul ilmu, ilmi zai rage, ilmi yana ragewa ne da mutuwar malamai. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma qabdatan walakin bi mautil ulama. Wa tadhharu al-fitanu, fitintinu za su bayyana, za su yi yawa. Wa yulqa shuhu, za a samu mutane tsananin rowa wannan lokaci ko tsananin rowa. Wai cikin sati 2 biliyan 54 aka kai banki da aka ce za a canza naira. Mutane da ake ta kuka babu kuɗi, akwai kuɗi, ashe suna nan da yawa. Da su ta gani mutane rowa ne suke yi, ashe kuɗi suna nan da yawan gaske fiye da yadda ake tsammani. Ji abin da aka kashe a Qatar, dala biliyan 220 ko da 34. In duk duniya kowa ya koma talaka, kowa ya koma talaka, waɗannan ɗaya za su fidda mutane daga talauci na kwana 35. Eh, za su poverty line. In duk duniya kowa ya koma talaka, kowa bai da komai, ya koma below poverty line, kowa ya koma below poverty line, kowa ya zan talaka, sai mutanen duniya sun yi wajen kwana 30 da wani abu ba talakawa ba ne, sannan su koma daga kawai abin da aka kashe ga FIFA na Qatar. Kuma wannan ana iya kashe shi ko ina, ana iya kashe shi ko ina, akwai kuɗi da yawa, amma dai me wa yulqa shuhu, akwai ruwa ga mutane. Wa yakthuru alharaju, annabi ya ce za a yawaita alharaju. Ƙila, aka ce mai, ya rasulullahi, fa ayyatu huwa, mi alharaju? Qala alqatalu alqatal, za a yawaita kashe-kashen mutane, a kashe-kashen mutane nan yayi yawa ko ina kashe-kashe. Allah ya muna magani, Allah ya kawo muna ƙarshen wayannan fitintinu, kuma Allah ya tsare mu. Annabi na gaya muna ne domin mu yi ƙoƙari mu kame kanmu, yana mai duk wayannan abubuwan za su auku, amma kuma in su auku mugu abu ya auku. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, shafe cikin littafan mu. Masu kyamara a dinga tahowa da wuri, sai mu samu mai karatu da wuri. Tayyib, akwai sanarwa? To bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Akwai Ibn Shu'aib Islamiyya suna gayyatar.